Ya waye.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Alhamis, fatan mun tashi lafiya. Ya ibada, ya ƙoƙari, ya al'amura. Yau dai muna cikin watan azumin Ramadana kuma na san kowa yana azumi. Malam Muhammadu da shi za mu kasance da shi a wannan dandali tare da Fatima Gwadabe. Na ce Malam Muhammadu malami ne saboda yana yin tafsiri idan yamma ta yi. Malam, barkanmu dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam akramakallah.
Amma dai ina iya sake tuna maka da cewa a lokacin azumi tsantsar gaskiya ake faɗa.
Na'am. Eh, gaskiya na faɗa, ai malami ne.
A ina na taɓa yin tafsirin Mustapha?
Amma malami ne kai ko ba malami?
Ni ba malami ba ne. Eh, a ina na zama malami? Yanzu za ka kira mun ruwa. Ni ba malami ba ne.
Wasu daga cikin ɗaliban Muhammadu da sun gan shi suna ce mai uncle, suna ce mai sasan.
To ai ka ji uncle, ai uncle ka ce. Kai yanzu wannan ɓangaren ne eh.
Muna kalau.
Yallaɓai kuma ai masu kaki ne. Ok, ka san da yake ka taɓo abin maganar karatu ma, kafin mu leƙa ɓangaren Fatima da ba da energy magana kuma da yake yau ina ga rana ce ta shan ƙanshi ba ta ɗanɗanawa ba.
Ɗanɗanawa ba.
An ce wasu alƙaluma suka nuna cewa Najeriya kusan ya ban mamaki a Afirka ma muna da sama da mutum kusan 128 wanda duk da ci gaban da aka samu na amfani da yanar gizo da kuma yadda yake da tasiri akan musamman kamar abin da ya shafi ilimi, kasuwanci da sauransu, sama da mutum 100 da kusan miliyan 128 har yanzu they are not online. So wannan yana nuna maka wani kamar gap da ake da shi na adadin mutanen da suke buƙata, saboda ka san cewa abu ne wanda yanzu yake da tasiri akan rayuwar mutane kai tsaye ta fannoni daban-daban. Abin da ya shafi ilimi yanzu kusan ya karkata a can. Abin da ya shafi kasuwanci akwai hanyoyi da dama wanda kana buƙatar haka. Akwai maganar kamar sauyi na amfani da fiber da su kansu wa'annan kamfanonin suke amfani da su, wanda har yanzu kamar ɓangaren karkara ba su samu ba. So na yi mamaki a ce kamar a Najeriya ana da wannan adadin, a tunanina za mu iya wuce haka. Amma wannan ya nuna ma akwai tasiri sosai da yake da shi abin da ya shafi ilimi da kasuwancin mutane.
Ai bana baka wani ɗan ƙaramin misali. Na san kana haɗuwa da irin waɗannan abubuwa maybe ko a kasuwa ko a kan hanya, za ka iya haɗuwa da wani ya ce da Allah ɗan anshi wayan nan lalubo mun number wane. Ko kuma ka ba mutum number ya ce Allah yi min saving.
Haka.
Yana gani dara dara ya san kuma yana gani ba wani dattijo ba ne shi, ba tsoho ba ne ba, amma bai san yadda zai operating iya wannan waya ba. Ballantana kuma a je ga maganar internet ko ballantana a je ga maganar da mutum zai zama digital a karan kansa. So kaga kenan wannan percentage da aka faɗa tabbas akwai shi. Kuma maybe idan aka kalli ma karkara da yawa za ga akwai karkarar ma da sun san da waya amma ba san da su operating da, ballantana ka ce musu ga wani abu digital za ka iya yin kaza online da makamantansu.
Definitely.
Yanzu karatu kamar yadda ka faɗa da karatu ya koma online. Ga universities da dama wanda online universities ne wanda ake karatu. Magana ma mutum ya je ya zauna yanzu a aji an wuce wannan century din, amma menene still ana yi kuma ana ci gaba da ƙoƙarin promoting harkan digital era da makamantansu yadda kowa zai iya zama ya iya amfani da kafan sada zumunta.
Har yanzu su malaman za ka ga masa waya. Fatima, zan iya tunawa akwai malaman da za ka gani wani yana mana ƙorafi ya ce ɗalibai misali a wata jami'a, ba na so na faɗa, wani professor yake cewa, ya ce gashi nan dai suna da kamar wifi ne, ya ce amma akwai ɗaliban da sai ma sun koya masu yadda za su yi research. Ga damar fa, ga internet ɗin ga kuma, amma sai an koya musu ya za ka yi research ka samu abu kaza akan kaza. Duk inda ka shiga akwai wifi, ba ni so na suna ambaci sunan jami'ar ne. So wannan wani ƙalubale ne da ko da akwai damar ɗin ma wasu ba su ma iya amfani da ita ba.
Wannan babban matsala ce gaskiya. Idan aka ce manyan mutane misali ko na karkara har na biranen ma ana samu ba su iya operating wannan abun ba, amma dai ga ɗalibi mai neman ilimi ina tunanin ya kamata yanzu ya zama a cikin kamar abin nan Ba syllabus ba ma, shi kansa ma in za a baka admission din ma sai ka iya.
syllabus na karatu.
To ai abin yayi wani iri ne a ce a wannan dai eran da muke ciki a ce wai ɗalibi sai an koya maka kaza. To me ka je yi kenan?
To kin san wasu abubuwan kamar misali mafi akasari za ka ga da turanci kake zuwa karanta. Ɗazu wani baƙo da muka yi kacibis da shi a nan yake cewa akwai ɗaliban da ya je karɓo result ɗinsa na WAEC. To matar da take duba result ɗin Sai ta kasance ba Bahaushiya ba ce.
Mm.
Saboda so sai yake ce wani wanda yake a gurin yake da Allah ka gaya mata result ɗina na ka gaya mata da Turanci cewa result ɗina na WAEC na zo karɓa.
Ya gaya
Me ya rubuta lokacin da ya karatun da ya jarabawar?
A wannan gabar akwai wani abu da nake so na faɗa. Ban sani ba hakan da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba. A gwamnatin jihar Niger babu jimawa ta yi dokan cewa daga yanzu an daina koya wa ɗalibai karatu da Turanci a cikin makarantar primary school, maybe ko da junior classes ne. Ƙarƙari English ya zama subject, amma ba batun a koya wa ɗalibai karatu da wannan ba. Shin daidai ne?
Za ka iya yi da kowane in dai har za su gane ka gane It doesn't matter yanzu a halin da muke ciki.
Sai dai ka musu da Hausa.
Fatima, me zaki girka wa masu kallo wanda za mu zo mu wato mu ji ƙanshin sa?
Yau couscous balls zabi. Kamar yanayin yadda ake siyan balls, kuma couscous abu ne da zaka ga wasu kan ce ba sa son shi saboda ko gisha ko abin nan, to amma akwai hanyoyi da idan aka bi su na sarrafawa za ma ka ci wata ran ma baka san ma cewa couscous ɗin ka ci ba.
Yana da ginsa, eh.
Ta shi kenan, yau za mu ci, okay, za mu shinshina.
Dabarun azumi ne, ka san muna yin dabarun sana'o'i.
Eh, za mu shinshina ba komai, za mu shinshina.
To shikenan Fatima, muna dawowa gare ki.
Sai kun dawo.
Masu kallo, za mu je ga zango na farko a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu, wato shirin nan na Harshe Tubalin Ginin Al'umma.
To masu kallon mu, barkamu da shigowa wannan zango na Harshe Tubalin Gina Al'umma, inda a yau tare da Malam Nasir Wada Khalil za mu yi duba ne akan yaren gidan sarauta, ko kuma ce yaren sarauta. Malam, barka da shigowa. Wato da na ga gaskiya wannan maudu'i za mu tattauna, na yi ta tambayar ce kuma sarauta akwai wani yare kuma da ake yi? Na san kuma mutane da dama za su yi wannan tambayar. Idan aka ce yaren gidan sarauta, wato palace language kenan, me ake nufi ma tukunna?
Ana nufin wato salon yanda ake magana, salo da tsarin yanda ake magana a gidan sarki, da irin kalmomin da ake amfani da su. Akwai abubuwan da ba za ka yi amfani da su ba saboda daraja. Akwai abubuwan da ba za ka yi amfani da su ba saboda mutuntawa. Yanzu kamar ko a gari mana yara, ba ka cewa da babba watakila.
Na'am.
In dai za ka yi zance da babba, ba ka ce ma watakila ba, sai dai ka ce masa misali a ce ban tabbatar ba.
Na'am. Saboda kima da wannan darajar da kake son ka bashi,
Saboda wannan kimar tasa. Yawwa. Sannan kuma za ki ga mace a gidan mijinta, mai sunan mijinta sai ki ji tana mai sunan malam.
Ba a faɗa.
Ba za ta faɗa ba. To, su kowa da irin yadda yake, yara ma suna da nasu yaran. Ko ina ka je akwai yare. Yanzu in kika ɗau kalmar mari, yaro zai ce zan dalla ma mari.
Na'am.
Mace sai ta ce zan wanke ka da mari. Amma namiji babba sai ce zan koɗa ma tafi. Kowa da irin yaren da yake Gwargwadon hankalinsa, gwargwadon darajarsa, gwargwadon irin yaren da zai amfani da shi.
Kowa da nashi, gaskiya ne.
Shi yasa za ka ji ana ya kake yaren 'yan tasha da sauransu. To haka gidan sarauta shi ma yana da nasa yaren da yake cike da ƙa'idoji da falsafofi daban-daban a cikinsa.
Na'am. To malam, yanzu mu kalla duba da cewa an san gidan sarauta yadda kai magana akwai suna su fikirorin da kuma tsarin da suke yin kamar zancen su. Me yasa ake shigowa da wannan yare, duk da ka ce mana saboda kima da sauransu? To idan muka kalli ɓangaren sarauta ba, su me yasa ba ake yin waɗannan yarukan a cikin gidan sarauta?
Kin san shi harka ta sarauta, wato su ne jigon al'ada. Idan kika ɗau Bahaushe, shi kuma yana da al'ada tasa. Kirk Green 1974 ya yi wata lecture, Concept of Good Man in Hausa Land, wanda ya magana shi mutum Bahaushe na gari yana da kunya, yana da kara, yana da kawaici, yana da son jama'a, yana da kama sana'a, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Idan kika ɗau Bafulatani, yana da abin da ake kira fulaku, shine hakkilo, hankali, munyal, na jin ita ce kunya, Da sauransu, su ma da su karar da waye da waye.
Kunya.
To inda wannan abin ya fi yawa shine a gidan sarauta, shi yake canja yaran. Zan fara miki misali.
Na'am.
Na baki misali, mace a gidanta ba ta faɗa sunan mahaifinta, ba ta faɗa sunan wanta, ba ta faɗa sunan mijinta. Me irin sunan ma ba za ta kira shi da sunansa ba.
An yi limami a Kano, Malam Mansur. Matansa ba sa cewa Lansir, saboda kawai ya yi kama da Mansur.
La la la, eh, ba za su faɗa ba kuwa.
Sai dai su ce Lansir, ba za su ce Lansir ba, sai dai su ce koren ganye mai yaji.
Shikenan. Gaskiya.
A gidanmu ba a cewa Tudun Wada.
To.
Saboda sunan mahaifina ne. Ko a gidansa ko ni a nawa gidan, ba za, sai dai a ce Tudun Baba. To wannan abin da yake kawowa kenan yau da gobe. To haka su ma gidan sarauta akwai sunannaki da yawa da suka yi kama da sunan sarakuna, don a kara a mutunta waɗannan sarakunan ba a kiran suna. Ɗauko daga kan sarkin Fulani da aka yi Bafulatani na Kano na farko, Sulaimanu. Saboda shi ba a cewa Sulai, sai dai a ce ƙarfe.
To da kaga ai Sule ai ƙarfe ne.
Yawwa. Saboda haka sai a kalli wani yanayin sai a bashi wannan sunan. Ba a cewa, saboda Alu, sarkin Kano Alu, ba a cewa allura, sai dai a ce maɗinkiya. Ba a cewa alli, sai dai a ce mataɓi. Ba a cewa allo, sai dai a ce ɗan makaranta. To wai al al ɗin kenan na Alu. To lu ɗin ma, kalmar ludayi ba a faɗa saboda ya zo da ƙarshen sunan Alu, sai dai a ce mashayi. Saboda sarkin Kano Abdullahi Bayero ba a cewa auduga, sai dai a ce kaɗa. Ba a cewa aduwa, sai dai a ce mata dabagira. So duk wanda ya shiga gidan sarki, mene ne wannan? Wallahi aduwa ce na siyo ta a kasuwa, a ce a wannan bako ne, ba ɗan gida ba ne. Saboda bai kara wancan sunan ba. Saboda sarkin Kano Inuwa, ba a cewa inuwa wannan irin ta bishiya haka, sai dai a ce mahuta. Saboda Ado Bayero, sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ba a cewa ado, sai dai a ce kwalliya.
So irin an karrama shi ɗin an
Duk ta inda ma sunansa zai zo ya zamana ya taɗu da ko wani wulaƙanta ko wani abu, an saya shi.
Malam, bara mu dan koma baya kaɗan. Ka san kana cikin magana da kai wani magana da kace ka faɗi sunan wani abu an san wannan ba ɗan sarauta ba ne. Akan iya gane daga maganar da suka yi ma a gane shi wannan ɗan sarauta ne?
To idan ka bayyana abin da ake sakayawa, ai an san ba ɗan sarauta ba ne. Misali yanzu, a kin ga wannan sakaye sunaye muka yi saboda girmamawa ga waɗannan sarakunan. To ai ko mata, akwai kakar sarkin Kano Sunusi, ana ce mata Wasu Rawayo. Saboda ita ba a cewa wayo a gidan sarki, sai dai a ce dabara. Akwai mahaifiyar sarkin Kano Ado, Hasiya, ba a cewa Asabe saboda ita, sai dai a ce ta bayan Juma'a. Juma'a ma ba a faɗa, sai dai a ce katuwar rana. Saboda haka in za a ce Asabar ɗin, sai dai a ce ta bayan katuwar rana. Lissafin kwanaki ake, amma baka ji an ambaci sunan ranar ba. To akwai kuma misali inda za ki ga don girmamawa ce ta addini. Yanzu mutum ne da sunan mala'ika kamar Jibrilu, ba za a kira shi da wannan sunan ba, sai dai a ce babban mala'ika. Kowa da abin da yake kawowa. To in kika koma inda za a gane cewar wannan ba ɗan gidan ba ne, shine duk waɗannan akwai falsafar da take tattare da su. Su ne wannan da na ta kunya, kara, wane ne, wane ne, wane ne. Yanzu misali, ba a cewa tsuguno ko tsugunna. So da tsuguno sunan wani aiki ne da ake yi a ban ɗaki, ya haɗa da ƙazanta. Duk wanda yake gidan sarki ba zai ce ma tsugunna ba, sai dai ce ma durƙusa. Durƙuso shi ne yake haɗe da respect. So da haka wancan tun da ya haɗa da ƙazanta, je ambace shi.
ƙazanta, kaga ba a san ambaci wannan, sai a
Kamar haihuwa, ai ba a cewa haihuwa a gidan sarki, sai dai a ce kyankyasa.
A'a, ba dai malam, kyankyasa kuma sai ka ce
kyankyasa ake kiranta.
Kyankyasa fa?
Kwarai kuwa.
Ɗauka kaji ne.
To a'a, ba sai kaza ba. In kika lura, in kika kalli haihuwa, ai tana ɗauke da wasu abubuwa da kala kala wanda sun haɗa da ƙazanta. Amma Ƙyanƙyasa fa ai dry process ne.
Kaga ba wannan ƙazantar.
Babu wannan ƙazanta.
Malam, bara mu je mu tsare ta, za mu da akwai tambayoyi da dama wanda muke son mu yi maka. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu je mu dan tsare ta, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da malam. Malam, barkanka da dawowa a karo na biyu. Wato gaskiya ka sa ina ta nazari, amma kuma gaskiya maganar da kai haka din ya tafi yadda ya kamata.
Shine falsafar kalma mai ƙazanta ko ta cin zarafi duk ba a yi.
Haka ba a san ai amfani da wannan word na ƙazanta ɗin nan. Eh, na'am.
Shi yasa ba za a kai wa sarki daƙuwa a ce masa wannan daƙuwa ba ce.
Na'am. A a a ba a iya faɗan wannan ba.
Saboda daƙuwa sunan mbola ne.
Eh. To malam, saboda yanayin lokaci, shin ana iya koyon wannan yaren?
Mbola shi kuma wani abu ne da ake yau da gobe by association.
Na'am.
By association. Ka tashi kaga ana yi, ka tashi baka taɓa jin an kira abu da suna kaza ba. Dole ana koya. A hakan mutum yake tashi har ya gane ya fuskanci wani ba a kiran sunansa, wani ba a kiran sunansa. So da haka tun daga inda ya gane girmamawa ne, to ko wani abin aka yanzu wanda yake ɗan gidan sarauta. Akwai wata Saliha Bebeji take, wata 'yar fim. Ni ban taɓa ganin ta a gidan sarki ba. Da muka yi magana da ita take ce min suna da alaƙa da gidan sarki. Da muke magana sai na ji yaren da take irin na gidan ne. Ba ta saɓa wa waɗannan ƙa'idodin ba. Waɗannan da na lissafa miki na girmamawa, na kaza, na kaza, na kaza.
Na karrama da shauransu duk bata saɓa musu ba.
Yawwa, ba ta saɓa musu ba. So da haka kin ga daga nan ya nuna cewar wannan ta gida ce. To kuma shi wannan yaren ai ko a ina ne haka za ka yi shi.
Na'am. Tunda har da inda sabo ma ya mutum ya saba. Eh.
Yawwa, dole zai bi jikinka. Shi yasa za ki ga wasu kalmomin saboda mutuntawa ne ba a faɗa, wasu kalmomin saboda sun yi kama da zagi ne ba a faɗa, wasu kalmomin saboda akwai wanda ma ba za ka iya sanin me abin nan ɗinsa ba. Yanzu misali, ba a cewa mahuci, mafici, abin fifita ɗin nan.
Sai dai a ce me, malam?
Sai dai a ce marau da haki. Ba a cewa asabari. Ba a cewa kilishi, sai dai a ce abin shimfiɗa.
Na'am.
Ba a cewa yalwa, sai dai a ce ƙatuwar unguwa.
Eh.
Duk saboda sunayen wasu mutane ne da suka zauna a gurin, ko kuma saboda wasu abubuwa ne da suke nuna girmamawa abin nan. Yanzu misali kara.
Amma malam, na'am, eh.
Ɗaukar miki misalin kara. Ba a cewa 'yan biyu.
MB ne da muke amfani da shi da kullum dai.
Ya ba a cewa.
Eh.
Ai ɗa ma kwata-kwata ba a cewa ɗa.
Sai dai a ce me?
Sai dai in a alaƙanta ɗan da jinsi, kamar a ce ɗan Fulani. Kin san ba wani abu ɗan sarki, bare ma ka ce gaji ka.
To.
A yaren gidan sarki babu ɗan sarki. In kuma ka ce ɗan sarki, to kana zancen bayin sarki kenan. Shi ne ake cewa 'ya'yan sarkin da ubansu baya mutuwa. Amma a yaren gidan sarki wannan in sarki ne ya haife, sai dai ka ce ma ɗan Fulani. Saboda sarkin ba Fulatani ne.
Kenan. Na'am.
Saboda in ka ce masa ɗan sarki, to ka nuna sarki yana da wasu 'ya'ya nasa. Shi kuma ba mai gida ba ne shi, mai gari ne shi.
Mai gari ne ba mai gida ba.
So tauye masa daraja ka yi.
Na gane. Wato malam ban da shi, eh, eh.
'Yan biyu ma ba a faɗa, sai dai a ce ɗaya da ɗan uwa.
Ye? Ba za a ce MB ba. Ɗaya da ɗan uwa.
Sai dai a ce ɗaya da ɗan uwa. Sannan ba a cewa nama, sai dai a ce tsoka.
Gaskiya ne. Malam, yanzu idan muka koma banda shi wannan kamar karrama da ake sa ko kuma akwai wani saƙo da ake ƙoƙarin a ɓoye ma a cikin wannan yarukan da ake yi? Akwai wani saƙo da ake ƙoƙarin ɓoyewa?
Babban abin da yake sawa a zukatan mutum shine wato ka zama mai girmamawa, mai hankali, mai lura, mai aje abu a mahallinsa. Kada ka yi wa mutum abin da zai rage mar daraja. Kamar yanzu kana magana da sarki ko wani hakimi babba, ka ce masa misali kamar yadda na gaya maka
Baka isa ka faɗa sarki ba. Kaga ai eh.
wannan ka ɗin, Ba za ka gaya masa ita ba. Saboda me? Baka girmama shi ba, ka sako da darajarsa. Sai dai ka yi amfani da wakilin da ba wakilin suna ba, sai dai ka ce misali kamar yadda na faɗa, ko in shi ne ya faɗa ka ce kamar yadda aka faɗa, ko kamar yadda aka ce.
Ba ka ce mishi ka daidai direct da haka ba gaskiya.
Ba Abin da yake nuna shine abokin zancen, ai ba darajar ku ɗaya ba, ba takalmin ku ɗaya ba.
Gaskiya ne.
So da haka dole sai ka fitar da hanya da in iya magana aka ji za a gane waye babba waye ƙarami. Kamar yadda in ana ganin ku a abin nan za a gane wane ne babba wane ne ƙarami, domin dole ɗaya zai rankwafa, ɗaya zai zama abin nan.
Sosai.
To wannan shine.
To malam, kamar yadda muke da masarautu daban-daban daban-daban, haka su ma yaran nasu yake daban-daban, ko kuma kawai tunda an ce sarauta ne gaba ɗaya ana amfani da wasu haka?
To. Ana samun bambanci, kamar saboda mutanen da aka yi su a nan ba su aka yi a Zaria ba.
Gaskiya ne.
Suna yi. To ba ma nan ba, akwai irin masarautun nan na zango. Akwai sarkin Hausawan East Africa, Yusuf Usman. Muke magana da shi a gidansa, duk wani mai sunan sarki ko wani abu sai dai a ce masa maze. Maze kamar tana nufin dattijo. Wataƙila ban faɗi kalmar daidai ba tunda ba Hausa ba ce, Swahili ne. To kin ga ko a gashi an tafi tafiya dan daga nan zuwa Kenya, tafiyar awa 5 da minti 40 ce daga Lagos dai na taɓa yin ta a haka. Kin ga an samu wani abu na karanta suna, na girmamawa, na mutunta. Ai wannan karar, wannan girmamawar ita take haifar da yaran. Ita take haifarwa. So da haka ko ina ne akwai inda abin nan. Yanzu misali idan kika ɗau Basakkwace, ba zai taɓa ce miki shehu bai ƙara da cewar ta game da Hullahu bi rahmatihi, ko kuma ya ce Allah shi ƙara mai karamar lafira. Wani abu dai haka. Dole ne kowa akwai salon yanda yake girmamawa. To wannan salon girmamawan da ƙarfin yanda girmamawa take, ita take nuna yanda yaren zai zama. Ko ya yawa ko ya kaɗan. Kin ga mu kamar Kano ana lissafin shekara 200 an yi sarakuna guda kaza. Duk wanda ya zo da sunansa sayawa ake yi. An yi kaza.
Malam, da muka kalli ma'abotan fada, menene shi wanda muhimmancin wannan yaren ga su?
Babban muhimmancinsa shine wato a sami abin da ake kira kowa ya tsaya a matsayinsa.
Malam, mu ma a matsayin mu a nan za mu tsaya saboda lokaci ya ɗaga mana hannu. Na san akwai tambayoyi da dama, amma ina ganin kamar wani satin za mu ƙara gayyato ka saboda gaskiya akwai tambayoyi.
To yayi.
Ni ma ana ganin kamar zan fara zuwa kusa, ni ma ana koyan waɗannan kalmomin.
Kina koya ba ba?
Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske.
Ya ake sai ki koyar ma?
Malam, muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, madalla.
Masu kallo, duka-duka yadda hirar ta kasance kenan, ko kuma abin da ya samu kenan a wannan shiri na harshe harshe tubalin gina al'umma. Da fatan da kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan kuma za mu je mu ɗan tsahirta, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin, duk da dai ba bako ba ne ba wannan gidan, wato Dr. Abdullahi Sufi, wanda tare da shi za mu yi duba ne akan shugabanci, wato leadership kenan a turanci. Shin wani irin kallo mutane suke wa shugabanci? Wasu na ganin kamar dama ne suka samu domin su yi abin da suka ga dama, wasu kuma suna ganin kamar dama ce wanda za su iya taimaka ko kuma su yi grooming ɗin wanda suke tasowa. Abubuwa dai da dama dai za mu yi kallo akan shi wannan maudu'i, sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Dakta, godiya muke ƙwarai da gaske da bakoncinmu da ka karɓa, za mu tattauna tare da kai.
To, ina godiya kamar da kace ba baƙo ba ne.
Muna ganin ayyukan da kake ta yi fa akan social media, kuma gaskiya muna ɗauka.
To alhamdulillah, kin san almajirai ne mu, so mun samo sai mu sanar.
To Allah dai ya taimaka.
Amin, amin.
Dakta, a gurguje, shugabanci wato leadership kenan. Idan aka ce shugabanci, akwai kallo da mutane suke wa shi wannan shugabancin.
Na'am.
From your own perspective, aka ce shugabanci, me ake nufi?
To idan aka ce shugabanci, ba yana nufin muƙami ba, ba yana nufin matsayi ba, yana buƙatar, yana magana ne akan wasu irin halaye da shi wanda yake waɗannan wuraren ko matsayi ko muƙami da yake nunawa, wanda yake aiwatarwa domin ci gaban wannan matsayin da aka bashi.
To. Oh.
So shugabanci yana magana akan maganar wanda yake jagorancin ko ma'aikata ko ƙungiya Kowane abu da yake shi ake ganin shi ne kamar a gaba, amma shi kansa a gaban ba shi ne ke zama da kai shugabanci ba. Yana matsayin an baka wani wuri ne, matsayi ko mukami kamar yadda na ce. To amma abin da ke faruwa shine halayyarka da kake ta alamomi na ingantaccen shugaba shi saka mutane, wani ba sai kai masa ihu ba ko kai masa faɗa, a'a, kowa in ya san abin da yake zai aiwatar da shi, saboda kai a matsayinka akwai halayen da yake ƙarƙashin wannan alamomi na shugabanci.
Yanzu dokta, ban katse ka ba, so kake ka ce yanzu leadership, kamar ce shugabanci, halayyar mutum ne, ba wai kamar jagoranci aka bashi ko wani mukami aka bashi ba ne?
Ai shi ne babban abin da ya sa a Afirka ko a Najeriya muke samun matsala ta wurin aiwatar da harkan shugabanci. Yawanci mutane da suke kan mukamai, manya da ƙanana, ba su da ilimi akan abin da ya shafi gudanar da shugabanci. Kuma ana tsammanin su yi abin da ba su karance shi ba, saboda su waɗannan ingantaccen halaye na zama shugaba mataki ne da koyarsa ake.
Malam, koyarsa ake, wasu kuma ana ce da born leaders.
Ba wanda aka haifa da shi. Duk wanda ke gani yana nuna wasu alamomi na ingantaccen shugabanci, to akwai yanda ko dai ya gani irin halayen a wurin iyayensa, ko kuma ya gani a wurin wani wanda ya ji alamomin sun burge shi, amma babu wanda ake haifa da shi, sai dai tun yana ƙarami watakila ya koya, ko kuma a cikin rayuwa ka zo ka kalli wani hali da wani yake gudanarwa.
Oh, to. Wato dakta, saboda yanayin lokaci a gurguje, ka yi magana akan shugabanci ba mukami ba ne ba. Shin za ka iya bambanta mana, saboda wasu mutane za su dinga tunanin ai dalilin da ya sa muka bashi wannan shugabanci saboda muka bashi wannan mukamin, muna son shi a wannan muna son wannan mukamin da aka bashi domin ya jagorance mu ta wasu abubuwa daban. Ko za ka iya bambanta mana idan aka ce position da kuma leadership?
So Da bambancin shine, yanzu zan ba da misali.
akwai bambanci?
Misali, ke kalli magana ta Najeriya, saboda bari mu ba da misalin da watakila za a fi ganewa. Babban matsalar da ke damun Najeriya a yau ba cin hanci da rashawa ba ce ba, ba fatara ba ce ba, yaƙi ba ne ba, Boko Haram ba ne ba, banditry ba ne ba, su ne manyan matsalolin Najeriya ba. Babban matsalar Najeriya a yanzu ita ce da ba a faɗar ko ba a gane ta sosai ba, shine ba wa mutane jagoranci ko shugabanci ko kuma mukami ba tare da suna da ilimin shugabanci ba.
Malam, ko ya ke ilimin ma sai an koya na shugabanci?
Ba sai an koya. So saboda ba su da wannan ilimin, kuma matsala ce ta ƙasa gaba ɗaya, saboda ba kowa ne yake wani abin da ake nufi da shugaba ko kuma shugabanci. Kamar yadda na faɗa shi ne, na farko, duk wani shugaba idan shugaba ne, abin da ke kallo na farko da ke gabansa shine waɗanne tsare-tsare zai kawo domin ya ga cewa al'ummarsa ta amfana. Ba wannan kaɗai ba fa, sai ya kasance mutumin ne da yana da sauraro, abin da ake cewa communication. Communication ɗin ba wai kawai kai ka zo kai ta magana ba. Ai yawanci shugaba ma wanda ya cika shugaba, wanda ke da alamomi na shugabanci kwararre, in an zo taro shi ke magana ƙarshe.
Oh, malam, dama akwai alamomin su ana ganewa ne?
Alamomin su.
Features ɗin sai a gane a ce wannan.
Features ɗin shine na farko, effective communication da muke kira shi, ma'ana ingantaccen sadarwa. Shi kuma ingantaccen sadarwa shine idan aka zo zama, in kai shugaba ne kana da wannan alamomin, sai ma kowa ya gama magana sannan za ka tattara, sannan sai ka kawo irin naka bayanan. Ba kuma ka zo ka yi ta nuna cewa kai kaɗai ka sani ba, a'a, za ka saurari mutane, saboda a cikin mai shara a ofis ɗinka, idan kana shugaba kana ba shi dama, domin yana da wani basira da yake baka. Yanzu ya kalli kamar lifta a ƙasar America, wanda ya ba da hikimar a yi lifta ta waje a America sanda ake ta samun matsaloli, mutane suna mutuwa saboda a ciki take, mai shara ne. An zauna ana ta meeting, an rasa ya za a samu mafita, an rasa. Amma mutumin nan yana shara sai ya ce, to ko zan iya, ya ce masa eh, faɗa, shi shugaban taron wurin majalisa.
Wato ya ba kowa dama har mai shara.
Sai ya ba da kowa dama. To shugaba kenan wanda ke da shugabanci. Sannan shugaba yana ƙoƙari ya fahimci ya zai magance matsala. Shi kullum shugaba, idan kana da matsayin alamun shugabanci, shine idan ka ji matsala, ba matsalar za ka yi ta kwararauto a kanta ba. Shugaba baya complain.
Solution kawai zaka kawo.
Solution za ka zauna ka gane cewa shin ina ne matsalar. Misali yanzu abu ya faru na matsala, ai ka ɓata lokacin kana ta faman kwararatu a kai ba zai magance ba. Amma mafarin farko shine yaya aka yi abin ya faru. Su ba matsalar suke kallo ba, saboda yawanci abin da muke idan shugaba, misali yanzu shaye-shaye, wanda ke da hikima ta gudanar da al'amuran shugabanci, idan aka ce shaye-shaye ba zai kalli shaye-shaye a matsayin babban matsalar ba. Zai tafi ya kallo menene ya ba da dama har aka zo aka yi shaye-shaye, har shaye-shaye ya zo, a'a wurin da ake siyarwa, a'a masu shigowa da shi, ta yaya za mu je mu datsa wannan abubuwan?
Solution ta ya
Saboda ba wai wanda za a je dan shaye-shaye a je a kama shi a kulle shi, wannan ba magance ba ne.
Dakta, ka kwararo bayani da dama. A bayan fage mun yi wani magana da kai da ka ce wai kamar shi wannan leadership skills ɗin, Leadership skill ne zai iya gaya maka idan abokananka masu shaye-shaye ne. Leadership skill ne zai gaya maka bai kamata kai ma kai joining din su kai wannan shaye-shayen ba. Shi ne nake ce maka, to leadership ɗin nan ba idan ina da abokanai, for the fact da suna shaye-shaye, ni ban bi su ba, baka gani kamar training da aka bani a gida ne yasa ban fada ni ma ina shaye-shaye ba? Why leadership skills?
So shi leadership skills ko kuma ma'ana qualities da ake Kano ko kuma wasu alamomi na shugabanci shine yana faruwa. Ai shi shugabanci yana faruwa da kanka ne, kai kanka, kai da kanka, ya kake shugabantar da rayuwarka, ya kake zama cewa wannan rayuwar ta banza baka bi ta ba. Ai ilimin shugabanci ne zai saka maka gane cewa wannan ilimin shugabanci ne zai sa idan an zo ana cin mutunci a siyasance ko a waye, ilimin shugabanci zai gaya maka cewa kai, cin mutuncin wani ba daidai ba ne, ba kaza. Haka zalika iyaye su ma shugabanni ne a iyayensu. Akwai abin da ke da parental leadership, ma'ana su kansu iyaye wani irin ilimin shugabancin gudanar da gida suke. Shi sa a gida kina iya samun uwa a gida ita ce take da irin wannan ilimin, wasu daga cikin ilimin nan na yadda za ta gudanar da yaran, na tarbiyyantar su, na kula. Wataƙila shi baban ba shi da wannan, wani kuma a gidan za ta ga shi baban shi ke da wannan. So idan aka sami iyaye da suke da wannan hikimar kuma suke ɗora 'ya'yansu akan wannan, har misali za ki ga cewa a gida in wani babba ne, za ki ga yana ƙoƙari ya kwaikwayo da baban shi ko da maman shi. To in aka sami irin wannan ilimin, yana taimakawa yaro ya So don haka in kana da abokai 'yan shaye-shaye, sai dai kai kai ƙoƙari ma ka canza su.
domin shi ma ya taso da wannan. Ba wai su su canza ka ba.
ba wasu canza ka ba, saboda wannan ilimin yana cikin kanka.
Wato Dakta, gaskiya muna jin daɗin wannan bayanin kake koro mana. Za mu so mu ɗan tsare taka da muka da akwai tambayi nake son maka. Shin kowa ne kamata ya zama shugaba? Amma bara mu je mu dawo, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace muna dawowa. Thomas kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu dora daga inda muka tsaya tare da babban bakonmu na daidai wanda lokaci, Dr. Abdullahi Sufi, wanda muke duba akan shugabanci. Dakta, barkanka da dawowa a karo na biyu.
Barkanmu dai.
Kafin mu je hutu, A tambayar da nake da shi, na ce kowa da kowa ne ya kamata ya zama leader?
Na. Gaskiya a'a.
Ba kowa da kowa ba ne?
Misali, wanda yake shi mai yawan ba da kuɗi ne ga al'umma, wanda bai kamata ka bashi jagorancin da za a bashi kuɗi ne wa mutane aiki ba.
A ba da kuɗi kyauta fa kenan.
To ai wanda ke ba da kyauta, idan ka je kana turo masa kuɗin da zai wa mutane aikin da zai kawo musu ci gaba, ya inganta iliminsu da lafiyarsu, to wataƙila wannan kuɗin zai kasance ana tarwatsatsi da shi saboda ya riga ya saba. Wanda ke da zuciya, idan har ba zai canza ba ya koma na, bai kamata ya zama shugaba ba, domin yana iya yanke hukunci cikin fushi wanda kuma na iya shafar al'umma, wataƙila lafiyarsu, wataƙila iliminsu. Wanda ke da girman kai, idan dai har ba canzawa zai ba, shi ma bai kamata ya zama ya ja shugabanci ba.
Amma kuma akwai wani sayin da ake cewa idan baka da wannan tough, ka zama kamar autocratic, baka iya leading din mutane. Ka san mutane a hankali.
Ɗaya daga cikin alamomin shugabancin da ake nuna a shugabanci shine kana zama mage, kana kuma zama zaki. Amma kowane lokaci akwai inda ake zama. Za ka zama mutum ne wanda yake ana wasa da dariya da kai, amma kuma duk sanda wani abu ya zo da zai shafi abin da ake so a aiwatar, to za ka koma ka tsaye siffar. Kana mage sai ka juya ka zama wannan. Wannan ita ma tana daga cikin siffofinta. Amma ya kasance kai kullum tashin hankali, bala'i, tsoro, to kai baka daga cikin wannan. Sannan yana da kyau mutane mu ƙara fahimtar cewa shi shugabanci yawanci ma wanda yake da ilimin shugabanci da sanayarsa ba baya ma kai kansa wurin.
Zaɓensa ake yi.
Mutane ne suke takura masa su ya zo. Shi sa ai ko a addinance ma abin da muka sani shine duk wanda ya zo ya ce a zaɓe ni, to wannan ma bai kamata ma a zaɓe shi ba.
Kamata ba gaskiya.
Sai dai mutane ne za su duba su gani, duk da dai cewa su kansu al'umma rashin wannan ilimin na gane cewa ga ilimin wanda yake shine da alamun sai su je su zaɓi wanda yake saboda misali mutum ya zo ya yi daɗin baki, mutum ya zo ya yi alƙawarruka, mutum ya zo ya ba da kuɗi, sai ya ɗauka
Shi sa suke zaɓen mana abin da bai kamata ba. To ai to mun ɗauka shine ai kamar future ɗin.
ba shi bane ba. Kuma sai an gane cewa idan ni yanzu ina shugabanci, ba aiki na bane. Misali idan ina shugaban ƙasa, ba aiki na bane in je in yaƙi da 'yan ta'adda ko wannan.
A shi yasa muka zaɓe ka.
Ko in ina gwamna misali, ba aiki na bane in fita ina ta rigima da mutane, a'a.
A dakta, ai shi yasa muka zaɓe ka fa, muka saka wannan
Ai na ba akwai wanda aka ɗauka, misali kwamishina. Akwai kwamishina, akwai SA, akwai waye. Waɗannan kai shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa, kai waɗannan da ka ba mu aiki su za ka kula da su.
Shine shugabanci. Shugabanci shine ka tabbatar cewa horo suke buƙata, ƙarin ilimi suke buƙata, kayan aiki suke buƙata, duk ka ba su tsare-tsaren da za ka riƙa bibiyan su. Musamman ma yanzu kwamishina zai tafi aiki, duba aiki, ina cikin nan ta WhatsApp video call ma ya ishe, ko kuma in ce in an je a ɗauko bidiyon live a turo min.
Wato shi aikinsa shi ya sa su aiki 'yan ƙasa da su, kusan grooming ɗinsu ma kenan yake yi ai.
Aikinsa shine ya taimaka musu su aiwatar da aiki. Ba aikinsa ba ne. Shugaban ƙasa ba aikin shi ba ne ba ya je filin daga, amma aikin shugaban ƙasa ne ya tabbatar cewa duk abin da shugaban tsaro yake buƙata da mutanensa an yi supply ɗinsa.
Yana da shi, an bashi.
Maganar kuɗi, kamar yadda na ce, maganar horo da sauransu. So saboda haka mutane sai sun fara bambancewa da waɗannan abin sannan kake iya sani. Wakilinka da aka zaɓe ka majalisar jiha ko wannan, ai ya fi maka gwamna, ya fi maka shugaban ƙasa amfani, saboda shi a tsarin shugabanci shi zai zo ne ya zauna da kai ya ji, a matsayina na wakilinka, me kuke buƙata, me kuke buƙata na shigar, sannan sai in je kuma in saka wannan abin a cikin doka.
Dakta, akwai kamar matasanmu da suke tasowa da dai wannan lokaci. Za ka ga wanda ya tashi zai ce baka ainihi ni aka ba wannan kujera, ko kuma ina son ni ma gobe in zama shugaban kaza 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 kaza. Me da me ya kamata a ce a daidai wannan lokacin su yi preparing kansu? Wani irin shawara zaka ba su akan su yi preparing kansu idan har suna son su kai wannan da suke hange?
So abin da na gano shine a horo da nake wa ɓangaren gwamnati, kamfanonuwa, gidajen jaridu da sauransu, da matasa da ɗalibai, na kuma ga cewa ana samun canji na halayya wurin gudanar da shugabanci. Don yawanci idan na yi horo wata 3 na kan koma ɗan yi ɗan tambayoyi. Akwai shugabannin da suna da tsanani da zagi da cin mutunci da ganin kimar rashin kimar, amma in aka haɗa aka yi wannan horon, daga lokacin zaki ji mutanen sun gama su ce, "Kai, wallahi wani tun daga shugabannin namu daga yanzu ya canza, yanzu shi da zai zo hakuna tafawa." Me yake nuna mana cewa muhimmanci na aje a nemi horo na sanin cewa menene alamomi da siffofi na shugabanci, me ya kamata na sani a matsayi.
So which means an
Sai kasance ma kafin a ɗauki mutum a bashi ma haƙƙin mutane, yana da matuƙar muhimmanci ma a gwada shi tukuna, a gani cewa shin me ya sani. Ɗaya daga cikin qualities ko kuma in ce siffofi shine akwai abin da muke cewa teamwork, ma'ana aiki tare. Aiki tare yana nufin cewa in muka zo aiki za mu tattauna bayanai, ba zama ni kaɗai ne zan ce ai kaza za a yi ba saboda ni shugaba.
No autocracy, zama democracy kawai, kowa yana da wannan ɗin magana.
Nelson Mandela da muke magana a kusan wannan zamanin za mu ci, Nelson Mandela babansa shugaba ne na traditional leader, ma'ana shugaban kamar ka ciki ce ko mai gari ko hakimi. Abin da ya koyar da Nelson Mandela ya zama ya fahimci shugabanci na farko shine babansa in ya zo za a zauna, zama ake irin zaman da ake na makaranta a lokacin a zagaye, kowa na kallon kowa. Idan shugabanni misali ka ki ɗauka shine sarki, to idan masu hakimai suka zo suka zauna, to wannan zaman kaɗai ya haska masu cewa a to akwai zama na musamman da ake yi saboda a saurari juna. Amma babban abin da ya fara koya a wurin babansa a matsayinsa na shugaba shine shi baban da yake shine shugaba shi ke magana ƙarshe, sai kowa ya gama faɗar abin da yake yi sannan kuma cikin hikima, ba cin mutunci ba, kuma sai ya tattara wannan bayanan sai ya fitar da su wannan.
Sai daga baya sai ya zo sai ya conclude ɗin maganarsa. Dakta, lokaci ya ɗaga mana hannu, amma kafin barka ka tafi, ina son ka ba matasa musamman shawara akan zagin shugabanni suke yawan yi. Daga mutum ya yi abu sai an dinga zagin shi, ana cin mutunci da sauransu akan kafafen sada zumunta, wanda bai kamata ba. Gobe kai wannan position ɗin fa, wasu wani irin jan hankali za ka yi game da matasa masu irin wannan abubuwa?
So jan hankali na farko shine su waɗannan da ake ganin su kamar su ne shugabanni, yawanci su suke fara yi, manyan su ja ci mutuncin junansu a nan waɗannan yaran suke gani. So shi saka kana buƙatar shugabannin nan su gane wannan yana daga cikin munanan siffa na wanda yake riƙe da mukami, ba mutunci ba ne, ba girma ba ne. Sannan su kuma yaran nan su gane su fa waɗannan abokan juna ne, duk da wannan abin da kuke gani yawanci ƙarya ce, ta bayan fage akwai al'amura da ake taimakawa juna.
Ana haɗuwa ne mana Mana.
So ku gane cewa kai abin da kake yanzu shi ake kalla kuma da shi za a fassara ka. Mutane da yawa sun rasa ayyuka, sun rasa damammaki a rayuwarsu a yanzu saboda kawai abu da suka rubuta kwaɗa na cin mutunci ko zagi a jikin kafafensu na sadarwa. Kai aure ma ana fasa shi yanzu saboda an je an duba an ga me ke faruwa. So don haka muna kira da matasa su kasance masu ƙoƙari wurin emotional intelligence, ma'ana zuciyarka ka riƙa controlling ɗinta, kana kada ka riƙa bari da zuciya ce yi kaza kai a kullum, ka riƙa tunani ka tantance. Kamar yadda aka ce, idan kana fishi kana tsaye, tsuguna.
Zauna.
Idan kana tsuguna A tsuguna kake kai fishi ko ka durƙusa kana tsuguna, zauna. In ma a zauna ki aka ɓata maka rai, kwanta.
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya mai da ka gida lafiya, kuma da fatan dai future leaders ɗin mu sun ji shawarar da ka bayar, kuma na san za su ɗauka kuma su yi amfani da su. Allah mai da ka gida lafiya.
Amin.
Masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta kasance kenan tare da babban bakon mu na daidai wannan lokaci, wato Dr. Abdullahi Sufi, wanda muka yi duba akan wato shugabanci ga matasa wanda suke son shugabanci nan gaba. A tashi dai a ji a nemi ilimin shugabanci. To Allah dai ya taimaka mana ga baki ɗaya. Za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To masu kallo, maraba. Naomi, an gaishe ki da ke da Dr. Sufi. Malam Mamadu, lokuta da dama idan ana maganar shugabanci, zuciya tana tafiya wani waje daban.
Kamar ina?
Kamar ainihin kujerar. Ita kujeran fa, ainihin ta farko, number one din, na hankali na yake tafiya.
Ka san dama kamar yadda dakta na yana magana ne, wato shugabanci za ka ga kamar baiwa ne. Akwai wanda za ka ga tun yana ƙarami ko a cikin unguwa Allah yana ara mashi wani irin hikima da ko a Manya za ka ga sun gane cewa wannan a unguwa in wani abu ya taso na matsala ko kuma wani abun da yake da ya shafi al'umma wannan gurin, za ka ga suna tura shi a gaba saboda Allah ya bashi wani kaifin basira da wasu abubuwa da hangen nesa.
hikima da basira wata baiwa.
Amma duk lokacin da kamar yadda ya faɗa mutum yake ta roshin ni ne shugaban ku kaza kaza, To shi wannan a'a, ba shugabanci ne tattare da shi ba, wannan mulki yake so yayi.
Sai na je na yi.
Ka san akwai mulki daban, shugabanci daban.
Akwai Shugabanci shine Shugabanci shine ka jagoranci al'umma ka kai su har inda ya kamata a ce ka kai su.
Mulki ka za ka tankwara ne ka sa a yi maka dole. zuwa ga nasara.
So ya bambanci yake tsakanin su da 'yan siyasa da ainihin shugabanni? Duk shugabanni ne ko?
Eh, to ai ka san su zaɓa suka yi, zaɓa su aka yi, suka kashe kuɗi kuma wasu aka karɓi kuɗin. Ka gane? Fatima, bari mu dawo gare ki yanzu.
Ita Fatima shugaba ce yanzu.
Ya sa na ma manta
Shugaba Fatima, mun dawo gare ki, tsakaninki da kwai da kuma albasa sai kuskus.
Na gode.
Madalla.
Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan couscous balls ɗin, ana buƙatar shi kanshi couscous, ana buƙatar kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano, albasa, attaruhu, ɗanyen ƙwai da kuma kifi. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko abinda za mu fara ne da jiƙa shi kuskus ɗinmu. Za mu jiƙa shi ne da ruwan zafi. So in kana da ma ko kina da irin left over wanda aka dafa plain, za a iya amfani da shi. Amma dai ana buƙatar ya zama cewa ya yi laushi sosai, tunda daga baya za mu zo mu mulmula shi ne. Kuma kada ku manta da cewa kuskus yana da kumburi, so idan za a yi shi za a kimanta na yawan misali mutanen da za a ma. Wannan ina tunanin idan muka ɗan yi, ba ma dole sai ya cika kofi biyu ba, ya isa. So daga nan idan mutum yana so zai ɗan saka gishiri, in ba gishiri za a ɗan saka sinadarin ɗanɗano a ciki, a haɗa a juya a ciki. In ma duk ba ka so za ka iya bari ba sai an saka su ba. So idan aka juya aka tabbatar ya juyu, sai kuma kamar yadda na faɗa za a ɗauko ruwan zafi za a zuba a ciki. Shi kuskus daman kamar yadda kuka sani ba wai dole sai ka saka mishi ko ka dafa shi akan wuta ba. Ruwan zafi ma kaɗai in aka saka ya wadatar, zai ba da abin da ake buƙata. Bismillah. To za mu juya shi sai mu ajiye shi a gefe, mun gama da shi. Kafin kuskus ɗinmu ya zama ya jiƙa. So yanzu abin da za mu yi kusan ba fillings zan ce mishi ba dai, abin da dai za mu haɗa ne mu saka a ciki. Ba dole sai ka soya su ba, amma dai ni na fi son gaskiya na soya saboda duk da dai za a soya su gaba ɗaya, amma kun san like kamar albasa da attaruhu Wani lokacin suna da kamar ɗan gafi-gafi da ƙarfi haka. Attarugu wani lokacin ko da an saka shi haka a ɗanyen shi, still za ku ɗan ringa jin yajin shi haka ya fita. Amma ɗan soyawan da za a yi, to zai zama cewa zai ɗan rage wannan ƙarfin nashi. Bismillah. So kamar yadda kuke gani, man ba wani mai yawa ba ne ba, za a saka shi. Idan ya ɗan fara zafi, za mu saka su kayan miyan mu a soya su. To yanzu abin da zan saka, ga ɗanyar tafarnuwa, ga kuma ɗanyar citta. In ba ka da ɗanyu, za a iya amfani da busassu, wato garin su kenan. Da an ɗan saka su, ƙanshin su ya fara tashi, sai mu zo mu saka attaruhun mu da kuma albasa. So soyan ba wai soye shi za a yi a ce ya soye ɗin nan gaba ɗaya da yawa ba.
Me za a yi masa barazana za a yi mai?
Eh, a soya shi sama-sama. So ga albasa ita ma.
Kamar wani irin wanda ya iya girkin nan na gaske.
Malam Muhammadu, za ka sha mamaki yanda a cikin watan azumin nan nake girke-girke sosai sosai.
Mamaki dai zan sha.
Mamaki.
Kamar lita nawa?
To albasar mu ita ma aka ji ta fara ƙanshi, sai next za a saka attaruhu. Attaruhu saboda akwai 'ya'ya a jikin shi, so ba da yawa za a saka shi ba. Duk da dai attaruhun shi ma yanzu ya zama na zamani, wani lokacin akan samu mara yaji. Amma dai wannan bari in ɗan ƙara shi. To bayan an saka attaruhu shi ma ya ɗan soyu, za mu saka kayan ƙamshi. Wannan mixed spices ne za a saka su. So duk kayan ƙanshin da yake maka daɗi su za ka saka. Wannan kuma curry ne. Shi zan ɗan saka shi da ɗan yawa saboda ina so ya fito yanda ya kamata. So bayan an saka su, abu na gaba kuma da za a saka, zan saka kifin gwangwani, sardine kenan. So any protein da kake da shi ko kake so, za ka iya sakawa. In kana so ma za ka iya saka man kifin, amma dai ni ba wani son shi nake gaskiya da yawa ba, so ɗan wanda zan sa kaɗan ne. So don haka sai a kula idan za a yi wannan method ɗin, idan za a saka man kifin gaba ɗaya, to zai zama kifin da za a fara suya da shi ba mai yawa ba, ko kuma za ma ka iya zuba man kifin ka soya duk waɗannan abubuwan da su. So komi ga shi an riga an saka ya haɗe jikin shi. So yanzu abin da zan yi, tunda daman suya za a yi, wannan na rage wuta, zan maida shi nan ya fara zafi kafin mu zo kan shi. So next yanzu gashi mun dawo kan kuskus ɗinmu, kuma kamar yadda kuke gani, kun ga ya jiƙu, ba kamar da farko yadda aka sa shi a abin nan ɗin shi ba. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu ɗauko wannan fish sauce ma dai za mu ce mata, za a zuba a ciki. Idan aka zuba za a juya a tabbatar ko ina ya shiga ya samu. To kun ga ɗan amfanin saka wannan curry ɗin, Da ɗan yawa ya ɗan fara canja kalan kuskus ɗin. Wannan zai ma shige gaba ɗaya.
A matsayinka na ƙwararre wanda ya iya girki, to me abu na gaba?
Eh, abu na gaba, idan an gama juyawa an yi molding shi kuskusin, za a ɗauki ƙwai, sai a fasa ƙwai a sa mai spices.
A ciki za a fasa kwan ko kuwa a gefe?
No, ba a ciki ba, a wancan kwanon daban.
Yau.
Idan an saka ƙwan sai a ringa ɗauko kuskusin ana juyawa, sai a saka shi a mai ana soyawa. Shugaba haka ne ko?
To, masu kallo dai suna biye da mu.
Wannan da shine abin da za a yi.
To za mu zuba mai ido mu gani, za a iya baka maki.
To ka zuba ido ka sha kallo.
A tabbatar an juya shi da kyau, kuma kun ga yadda na faɗa ya ƙara kumbura ba kamar da farko ba. So yanzu zan saka ƙwai guda ɗaya a ciki.
Ka gani ba? Saboda ya samu ya haɗe jikinsa kenan.
Mustapha, ko za ka taso ka ƙarasa ne kawai ka hutashe ni.
Minus 10. A ai ya riga ya faɗi, faɗar cewa ma za a zuba a cikin ya faɗi yanzu
Eh.
A'a, ai zai haɗe jikinsa ne, ka gane, sai ya haɗe jikin shi.
shine.
Eh.
To za a haɗa a yi mixing.
Yawwa.
Amfanin saka ƙwan zai taimaka mishi gurin ya kama jikin shi yanda ya kamata.
Sannu 'yar gari. Yawwa, sannu.
Kai za a masanni gaskiya.
Tashi ka je ka ci gaba. Sai ka taya.
No, idan na je zai iya ina taɓawa ina yin test kuma kaga ai zan karya azumi na.
Da azumin?
Zan karya azumi na.
Zai yi shiru in ƙyale ka.
Wannan zan ajiye shi a gefe, ba yanzu zan using ba. Sai kuma a zo a mulmula shi. Za ka iya yi da hannunka, hannuna a wanke yake, amma dai kawai ba na son na saka hannun ne. So that's why zan saka hand gloves ɗin. Kuma zan ƙara juya shi, a juya shi sosai. To masu kallon mu, yanzu dai mun gama mulmulawa, har ga wani ma mun ɗan saka shi saboda mu gane zafin man. So yanzu za a fara saka su a hankali. Ina ma tsoron gaskiya kar in ƙona hannu. To gara kawai na ringa haka one by one. To kuma wannan in kana so za ka iya barin shi a haka. In kuma kana so, bayan mulmulawan da aka yi, wannan shine wancan ƙwan da na fasa, za a iya saka shi kuma a cikin ruwan ƙwai sannan sai a soya shi. So za mu yi duka kala biyun. Wannan za mu fara barin shi ya soyu a hakan shi ba komi. Wannan guda ragowar sai mu saka su a cikin ruwan ƙwai, su kuma mu soya su suma. Baya ɗaukar lokaci gaskiya gurin soyuwa saboda already komi da komi an riga an dafa shi.
Fatima, mai ƙwai shine BIP, shi kuma wancan mara ƙwai regular ne?
Na'am. Shi ma da ƙwan a cikin shi.
Oh.
Ka manta? An sa ƙwai a ciki?
Eh, akwai misali ba a saka shi a cikin ruwan ƙwai ba.
To bari in baka formula.
Normally haka da ake yi haka ake, amma ni na fi son in ci wannan in ci kuma mai ƙwai a ciki.
Eh, kai fa baka iya girki ba. Eh.
So it's optional.
Ki ci ko mu ci.
In kana so za ka sa shi a cikin ruwan ƙwai ka abin nan, kamar dai yanda shi ma yam balls akwai wanda ake yin
Ka yadda ban iya girki.
Mm, mm.
shi haka, akwai kuma wanda ake sa shi cikin ruwan ƙwai.
Na gaishe ki.
Yanzu ya sauka. Bari a yi ta maza ko a yi ta mata.
Ta mazan dai.
Eh.
Mm.
Da zafi kuma ka ga ga.
A kicin a yi ta mata.
A ta mazan dai.
To.
Ta mazan dai.
To bismillah.
Yawwa, ko kifa.
Yawwa, ka ga wannan.
To a ƙarami.
Is exactly, muje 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 muje, kar ka damu.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Mm.
Ka ga difference. Ka taɓa ganin abun nan?
Eh, me ake cewa zade isi ko?
Da ragowar abun da ya rage a nan, ni zan iya volunteer ma.
Mm.
Sai in ƙara gari.
Mamadu, kitsanka ya yi yawa, maiƙonka ya yi yawa.
Ta ina kitsen ya duk motsa jikin da nake.
Kullum kullum Naomi cewa take ka motsa jiki, kar ka bari fat ta dame ka.
Bari ma turancin wani ɗan Uganda ɗin nan.
Eh.
Are you I?
No, you are you. Fatima. Fatima, wannan abu da kika ya bada ma'ana ƙwarai da gaske, kuma ƙanshin sa ma shi ma ya bada ma'ana. Iya ƙanshin sa ma za ki iya samun maki nawa zan ce mishi?
Kaga wannan in ba dan wanda ba sa mishi ƙwai ma ba ka gane kuskus ba ne.
Gaskiya dai kan.
Akwai adadin kumfar ƙanshin da zaka ji da azumi fa.
Kar ta haura.
Eh. Fatima, mun gode ƙwarai da gaske. A bisa ga dukkan alamu ka gani.
Eh.
Za mu haɗu da kayan jima.
Sai ka juya a cikin ɗinka.
Za mu ɗan tattauna. Masu kallo, akwai ɗan mitin da za mu ƙarasa tare da Mustapha a ido. Abin nan ya mun kyau. Zan haɗa da wannan da naka, amma akwai compensation zan yi maka. Fatima, ki je ki ci gaba da aiki kuma akwai abin da ya rage.
Gaskiya Allah Allah nake.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Alaikum.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ni da akwai jan hankalin da nake wa mutane tun da muka shiga watan azumin Ramadana na taya iyali aiki a cikin gida domin samun yardar Ubangiji da kuma ainihin tsagwaron wannan soyayya. A dinga taya iyalai aiki, ko da wannan ne a gwada ko sau ɗaya ne, zai ba da ma'ana.
Kwarai da gaske, lokaci ne kuma da ya kamata a ce an yafe wa juna. Kada ya kasance a wani lokacin akwai lokacin da kake da ɓacin rai tare da wani, kuma duk yadda za ka idan akwai hali na taimakawa, mai ƙoƙari mu taimakawa juna, saboda ana ninninka lada da kada mun sani, amma ba malami ba ne ne. Masu kallo, Da fata Allah ya karɓi ibadunmu na yau da na dukkanin kwanakin da suke cikin wannan wata.
Muhammadu.
A nan muke ban kwana da ku a madadin abokan aiki da bakin da muka kasance tare da su, muke cewa sha ruwa lafiya, ma'assalam.